Ansaruddin Attijaniya International Maulidin Nabi Lokoja 2022.
Waiwaye adon tafiya. A cikin wannan shiri mai suna Waiwaye Adon Tafiya, za mu yi ƙoƙari mu riƙa waigawa domin ɗauko wasu tarurruka na addinin Musulunci waɗanda ƙungiyar Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya ta yi a cikin tarurrukan Maulidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda take gabatarwa garuruwa sassa daban-daban na cikin ƙasar Najeriya. Ku biyo mu don kallon yadda shirin zai yi wakana.
Yadda za mu buɗe ita yau yanzu, sannan the rest program da suka rage baki ɗaya Allah shi yi mana shi, Allah shi raga mana. Za mu farko addu'a, mu fara fatiya da Ikhlasi uku, wannan ga su magabata, musamman shi babanmu wanda ya daga tuta Ansaruddini, shine Maulan Shehu Ahmad Tijani Khalifatul Am, ya zama hadiya gare shi. Za mu yi addu'a ga shi gwamnan namu wanda ya karɓi wannan taron. Za mu ce Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya dubi sirrin wannan taron ya nuna masa hanyar gaskiya kuma ya ba shi iko ya aikata shi, ya sa garinmu na mu sake murna bayan murnan nan da muke ciki, don wallahi muna murna da shi.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
We are here this afternoon, tomorrow and next, 3 days ceremony. This ceremony is to tell us the do and do of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال بدا للناظرين جماله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
هذا العنوان الرئيس. وتعتقد أنصار الدين أن هذا الموضوع مناسب جدا لمزامنته لأزمات مؤقتة تتواجه حياة البشرية اليوم، وليكون الرسول صلى الله عليه وسلم القدوة الأعلى والأسوة الأمثل في جميع فنون الحياة.
إذا الإسلام جاء كأنه جاء ليغير هذه الأنظمة ويتخذ للاقتصاد منوالا آخر، فاختار أن يكون لصاحب المال حق وللمستهلكين حق. إذن المستهلكون وأصحاب الثورة لهم الحق في التوازن فيما يتعلق به.
Bibiyo mu a shafinmu na Batijjaniya TV wanda yake ƙarƙashin ƙungiyar Ansaruddin Attijaniya don ganin cikakken wannan taro mai albarka.
Wannan ƙungiya ta Ansaruddin ƙungiya ce ta Shehu Ibrahim, ba ta wani ba. Shehu Ibrahim shi kaɗai ne tutar da tana iya rufe mu duka, kuma ba mai kyama a ce mashi almajirin Shehu ne shi, ko mabiyin Shehu ne shi, ko masoyin Shehu ne shi.